Cece-kuce ya ɓarke a Saudiyya kan tsayar da ranar fara azumin Ramadan ta hanyar ilimin taurari. An samu cece-kuce mai zafi a ƙasar Saudiyya bayan da hukumomin addini da na kula da harkokin shari'a suka sanar da tsayar da ranar Alhamis 18 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za a fara azumin watan Ramadan na bana, bisa hasashen ilimin taurari maimakon jiran gani da ido. Wannan mataki ya janyo muhawara a tsakanin malamai da mabiya addinin Musulunci, inda wasu ke ganin amfani da ilimin taurari ya dace da zamani kuma yana taimakawa wajen tsara lamura tun da wuri, yayin da wasu ke dagewa kan bin tsarin gargajiya na jiran shaidar ganin jaririn watan kamar yadda aka saba a tarihi. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.